Azizan Baba, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Aziza da daɗi ya rufe ta ta fashe da dariya tana juyi ta ce, "Baba ni fa ko babu wanda zai yi min na bar shi. Ina tulun yake?" Inna Gaji ta ce an yafe musu ai ba shi ɗaya ba ne ko, ga su can sun isa zaman duniya. Aziza ta ce kut har sabon ma an bar musu. Sai ta miƙe za ta koma. Baba ya riƙo ta ya ce idan kika koma mai gari sai ya sa an zane ki. Tun da kika gudu ba ki yi biyayya ga umarninsu ba. Dawowa ta yi ta nemi guri ta zauna. Baba Tabawa ce ta fito tana lallaɓa Aziza a kan ta yi shiru. Kayan makarantarta ta ɗauko don ta wanke mata da azahar akwai makaranta. Aziza ta ce, "Yauwa Baba, kin san me?" Sai ta fashe da dariya ta ce bari ki ga yadda Baba yake tafiya. Sai ta miƙe za ta kwatanta. Inna ce ta ɗuma mata dundu a baya. Daman haushinta take ji ta sa sun je sun yi faɗan rashin gaskiya. Numfashin Aziza ne ya ɗauke don dukan ya shige ta, cikinta ya ƙulle. Jan numfashin da ta yi bai dawo ba, faɗuwa ta yi a ƙasa. Baba Tabawa ta hau jijjiga ta tana kiran Aziza, Aziza. Inna Gaje ta ɗora hannu a kai. Baba da yake fama da ciwon ƙafa saurin da ya yi ya sa take masa ciwo, yana shafa man zafinsa. Ya ji ana kiran Aziza, cikin tashin hankali. Da sauri ya tashi ya nufi tsakar gida. Mugun gani ya yi wanda ya sa Baba jin jiri na neman kama shi. Da sauri ya ce me aka yi mata? Baba Tabawa ta ce faɗuwa ta yi. Wani ihu Aziza ta kurma tana faɗin wayyo Allah sun fasa min cikina. Gaba ɗayansu suka sauke ajiyar zuciya jin ta dawo. Amai ta shiga kwarawa, duk sun ruɗe, mugun so suke yi mata. Jiƙon magani Baba ya ce a kawo. Wani yaro ne ya shigo ɗauke da ƙwarya a fashe da gari mai ƙasa yana kuka. Baba ya doka masa tsawa. Kar ka ƙaraso nan, koma inda ka fito, duk kun cinye min yarinya. Kai dole mu bar wannan garin tun kafin na rasa jikata. Aziza ta kalli yaron da ta san ita ta ture shi, gwalo ta yi masa, ai kuwa yaro ya ƙara sautin kukansa. Sanda Baba ya ɗauko ya bi yaro a guje, yaro ya bar gidan. Kano. Gaba ɗayansu har Dadi suka ce mene ne damuwar Mami? Murmushi ta yi ta ce sai ta takurar da kuke min a kan cin abinci mara magi da gishiri. Duk suka sa dariya. Aziz ya sauke ajiyar zuciya ya ce kin ji inda hantar cikina ta kaɗa da kika ambaci damuwa Mami. Dariya ta sa tana mai jin farin ciki. Kullum burinta kenan ta gansu a haka suna nishaɗi. Bayan sallar isha'i Dadi ya kira Baba don jin ya suke. Wayar Baba da ke cikin kwano a rufe ruf. Bayan ya kwanta barci ya ji ƙarar wayar. Buɗewa ya yi ya ɗauko wayarsa ƙarama keypad ya amsa. Alhaji Aminu Dalas ya rusuna yana gaishe da Baba. Nan Baba ya amsa yana tambayar sun dawo lafiya? Dadi ya ce alhamdulillahi. Ya su Inna, fatan komai lafiya? Baba ya ce lafiya lau. Ɗazu ne ma Aziza ta yi kumallo, amma yanzu ta yi barci ma. Dadi ya ce Allah ya ba ta lafiya, ya ce amin ya Allah. Nan Dadi ya ce Baba akwai wani gida a nan bayan layinmu, to shi ne nake ganin ko za ka dawo nan ɗin saboda security. Hankalina ya ƙi kwanciya da zamanku a nan. Baba ya ce sikiruto, na ce sikiruto, ni babu inda zan je ina nan. Wato don na hana ka 'yar ɗan uwanka shi ne za ka ɓullo ta nan ko? Dadi ya ce a'a ba haka ba ne Baba, yanzu kiwon mutum ake ba dabba ba. Ka ga masu garkuwar nan ba su da imani, da zarar sun san ɗanka yana da ɗan wani abu na duniya sai su hari iyayen mutum. Wallahi ina tsoron wannan abu. Baba ya ce kai Aminu ko me za ka ce babu inda zan je ka ji ko? Haƙuri Dadi ya yi, ya yi masa sallama ya ajiye wayar. Shekara 2 kenan Dadi yana lallaɓa Baba a kan ya dawo birni da zama amma ya ƙi. Mami ce ta shigo ɗauke da tea da zuma. Ganin fuskar Dadi da damuwa ya sa ta ajiye a kan bedside table ta ce, me ya faru Alhaji? Dadi ya ce ni da Baba ne. Taɓe baki ta yi ta ce ai sai haƙuri, ina ruwan Baba. Dadi ya ce hankalina ba zai kwanta ba in dai su Inna ba su dawo kusa da mu ba. Mami ta ce ka san a can ya saba da rayuwarsa, ka bar shi mana tunda ba ya son dawowa nan ɗin. Dadi ya ce ina ga next week zan je garin insha Allah. Ki sanar da su Aziz za mu je Mazoji gaba ɗaya. Mami ta ce haba Alhaji, a wannan sanyin za ka ce za ku je wannan ƙauyen har da yara? To school ɗinsu fa, ka san dai exam za su yi ko? Dadi ya ce ba daɗewa za mu yi ba, kwana 2 za mu yi. Ni ma ai akwai abubuwan da ke gabana. Dole ne in je in gano iyayena da 'yan uwana. Ba wai shawara nake nema ba, wannan umarni ne.
Yana kaiwa nan ya ɗauki tea ɗinsa ya fara juyawa yana sha. Ɓata rai Mami ta yi ta tashi ta fice daga ɗakin. "Ni ban san abin da ya sa ka dage sai 'yan ƙauyen nan sun dawo ba. Mutum ba shi da zance sai na ƙauye-ƙauye." Ta ƙarasa ɗakinta tana mita. Aziz da ke chatting da wasu manyan mata shi bai san ko ya suke ba, duk tunaninsa yara ne don Bilal ne ya sa shi cikin group ɗin. Wasu zantuka suke yi irin nasu na 'yan duniya. Maza da mata ne ke hirar, wacce Aziz ya ji ba zai iya jure ji ba. Bilal ya kira video call. Bilal da ke tare da wasu 'yan mata a club ya amsa, duk sun girme shi. Girman jiki ya sa sai a ɗauka wani shege ne a cikinsu. Bilal ya ce, "Ya aka yi bestie?" Aziz ya ce, "Idan kana free ka kira ni." Ya katse wayar yana jan tsaki. Sometimes zuciyarsa cikin ƙunci take, bai cika jin farin ciki da nishaɗi ba. Ya rasa mai yasa baya samun walwala. Game ya fara yi ko zai yi nishaɗi, still bai ji ba. Dole ya koma kallon shaiɗancinsa yana wasa da al'aurarsa kamar yadda ya saba, duk da ya san haramun ne amma ya biris da faɗar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wani mugun daɗin abin yake ji, sai nishi gami da ihu yake yana son jin daɗi, amma ina, a fili ne yake jin daɗin, amma a zuciyarsa danƙare take da ƙunci. Sai da ya gamsar da kansa sannan ya kashe system ɗin da sautin su ne yake ƙara masa ƙaimi. Ƙarfe 2:15 ya nufi toilet ya yi wanka sannan ya shimfiɗa sallaya don yin sallah kafin ya kwanta. Tuno abin da ya gama yi ya yi, tabbas haramci yake aikatawa. Runtse idanuwansa ya yi sai ya fashe da kuka. Yana jin ba daɗi a ransa. Ya rasa mai yasa yake aikata hakan, tun kafin abin ya yi nisa yake son dainawa amma ya kasa. Don idan bai yi ba sai ya ji kamar ana mintsininsa a gabansa. Dole sai ya yi yake samun sauƙi. Sallah ya yi yana ganin tabbas fa Allah ya san abin da yake aikatawa, yana ɓoye wa mutane kuma babu wanda yake ganinsa. Amma ya san tabbas Allah wanda ya fi cancanta da ya ji kunyarsa kuma ya ji tsoronsa fiye da kowa yana ganinsa. Hannu ya ɗaga yana addu'ar Allah ya gafarta masa ya sa ya daina aikata hakan. Sannan ya kwanta barci har aka yi sallah bai sani ba. Sai 10 na safe ya farka. Janyo wayarsa ya yi ya duba, da sauri ya yaye bargon ya nufi toilet. Wanka ya yi tare da alwala ya fito. Sai da ya gama goge jikinsa da combing kansa ya shirya, Aziz akwai gayu, sannan ya tayar da sallah. Alƙur'ani ya kalla da ke bedside table, rabon da ya buɗe shi har ya manta, duk da shi ɗin ya yi sauka tun yana shekara 17, lokacin harkokin Alhaji Aminu Dalas ba su yi yawa kamar haka ba. Fita ya yi don gaisawa da iyayen nasa. Dadi da su Manar ba sa gidan, Dadi ya yi ofis. Su Pretty sun yi makaranta. Don Mami ko ganin fitar yaran nata ba ta yi ba, saboda tana barci. Ƙa'idar likita ce in dai tana barci to ba a tashinta. Gajiyar da ta yi ya sa ta makara har suka fita ba ta sani ba. Dadi ne ya tuna mata saƙonsa kafin ya fita don shi sai 10 ya bar gidan. Zaune take tana breakfast, Irish ne da ƙwai da plantain sai pepper soup, kunun gyaɗa da tea mai kauri. Duk ta haɗa a gabanta sai narka take. Aziz ya ƙaraso cikin takunsa na isa da ƙasaita. "Good morning." Mami ta matsar da yajin da take ƙarawa a abincin a ɓoye ta ce, "Morning my boy, ya kake?" Aziz da ya fuskanci akwai abin da take dannewa ya fara buɗe food flask da plate ɗin da ke kan dining ɗin yana faɗin, "Me aka girka mana da safen nan?" Teacup ya ɗauko ya fara zuba tea ɗin kaɗan, yana kallon Mami ya ce, "Akwai yaji ne a ciki?" Mami ta ce, "Ka ci mana ka ji, ba na son tambayar banza. Akwai saƙon da Dadinku ya bar min ku sani, ga shi har su Pretty sun fita ban sanar musu ba." Aziz ya yi murmushi ya ce, "Ok, ina ji." Ya ɗora hannunsa kan fuskarsa don jin mene ne. Mami ta ce, "Idan ka gama ka same ni a falo." Ta manta da yajinta ta miƙe ta bar wajen. Idonsa ne ya kan kai silba mai kyau ƙarama, daga gani irin ta Larabawan nan ce da suke amfani da ita wajen sanya abubuwan amfani. Murfinta na roba ne. Zagayawa ya yi ya ɗauko ya buɗe. Yaji ne a ciki jajir, da gani zallar barkono ne a ciki. Ganinsa ma har ya sa Aziz atishawa. Da sauri ya rufe yana ɗauka don zuwa ya zubar. Sai da ya gama breakfast ya ɗauke yajin ya zubar a toilet ɗin da ke corridor na falo, ya dawo ya nufi asalin cikin falon. Remote ta ɗauka ta rage tibin. Aziz ya ce, "Mami, me yasa ba kya son lafiyarki yanzu?" Yaji, na ci ɗin. Wai Aziz, ni na haife ka ko kuwa kai ne ka haife ni? Zan saɓa maka a kan sa min ido da kake yi. Shiru ya yi yana kallon ta yanda abu kaɗan yanzu sai ta hau shi da faɗa.
Ta ce, "Dadinku ya ce ku shirya daga yau zuwa gobe za ku je Mazoji." Wata zabura Aziz ya yi ya ce, "Me? Wannan ƙauyen za mu je a irin wannan yanayin Mami? Gaskiya ni ba zan je ba," ya miƙe don barin gurin. Mami ta yi murmushi ganin yadda tsanar garin ta bayyana a idanun Aziz ta ce, "Kwantar da hankalinka, meye na fushi haka? Ka san dai duk yadda ka tsani wannan ɗan iskan garin bai kai ya ni ba ko? Tun kafin a haife ku na tsani wannan ƙauyen. Amma dadinku ya matsa saboda nan ɗin ne mahaifarsa." Aziz ya ce, "Shi ne ya zama dole ya je ai ba mu ba. Wai yaushe ni zan bar ƙasar nan ne ma? Mami ki yi wani abu please." Mami ta ce, "Ka san dai tafiyar ka Spain da saura don na ji dadinku yana waya da Sena a kan admission ɗinka, ya ce sai nan da wata 2 za ku fara lectures." Aziz ya ce, "Ki sanar da shi babu inda za ni. Gida kamar maƙabarta, ɗakuna inda ka san ɗakin ants, gaskiya ba zan je gidan nan ba." Mami ta ce, "Ba fa zai yiwu ba, ni ina son zamewa kai ma ka ce a'a, don haka haƙuri za ku yi ku tafi tare. Maybe kwana ɗaya ko biyu ne za ku yi ai." Aziz ya ce, "Ki san yadda za ki ki hana shi zuwa, ni na tsani wannan garin. Lokacin da muka je ma gaisuwa ne ko me, I think mutuwar matar ƙanin Daddy ne last zuwa na ko? To Mami tun lokacin na tsani garin da wannan tsofaffin masu masifar tsiya." Dariya sosai Mami ta yi ta ce, "Kai yaro yaro ne. To ai waɗannan tsofaffin da kake magana a kai babu wanda Daddy yake ƙauna fiye da su, saboda su ne dai suka haife shi, ka sani." Aziz ya ce, "Kin san Allah Mami da ana zaɓen iyaye, na san Daddy ba zai zaɓe su ba." Mami ta ce, "To ya za a yi sai haƙuri, ko dai ka tuno jaririyar nan da ta yi maka kashi a baki?" A guje Aziz ya nufi toilet ya hau amai. Tuno lokacin da suka je gaisuwar Fatima mahaifiyar Aziza tana jaririya, lokacin tana 3 months, tana kashin haƙori. Aziz yana shekara 12 yana JSS 1, yana raɓe a tsugunno don kar ya ɓata kayansa. An yi wa Aziza tsarki kenan an dawo kafin a sa mata famfas ta fetso kashi sai fuskar Aziz. Tun daga lokacin bai ƙara zuwa garin ba, don har cuta ya yi. Ba shiri Mami suka dawo kafin a yi ukun da Daddy ya ce sai an yi za su dawo. Mami ta ce, "Ayya sorry, da ma ban tuna maka ba." Aziz da cikinsa ke juyawa kamar kashin yake ji a bakinsa, zuciyarsa sai tashi take. Fitowa ya yi idanuwansa jajir don azabar kakaren amai. Kwanciya ya a three-seater yana numfarfashi. Mami ta dinga zuga shi akan kar ya yarda su yi tafiyar, Daddy ya je shi kaɗai. Fitar da Aziz bai yi ba kenan ƙirjinsa ya kama ciwo, sai da family doctor ɗinsu ya zo. Su Munir da suka dawo ganin yayansu ba lafiya ya sa suka yi jigum, don ba sa son ya yi cuta a gidan don sai ya tayarwa da kowa hankali, rakin masifa ne da shi. Daddy da aka sanar da shi Aziz ba lafiya bai yarda da hakan ba don ya san halin kowa a gidan, gani yake don ba ya son zuwa garin nasu. Hakan ya sa Daddy ya ci gaba da harkokinsa, idan aka kira shi sai ya ce a kula da shi ga shi nan zuwa gidan, sai magariba ya dawo. Ganin Aziz har drip aka sa masa ya nuna jimami ya ce, "Allah ya sawwaƙe." Mami ya kalla da ta yi kalar tausayi ya ce, "Idan mun je can na san Baba zai ba shi magani don su saiwoyi masu inganci suke amfani da su idan ana rashin lafiya. Mazoji." Aziza da ta ga an rarraka yaro ai kuwa ta kwashe da dariya, ta ce, "Shege ni za ka yi wa iskanci? Na san yau innarka sai ta ci ubanka." Baba Tabawa ta ce, "Me ya miki kika yi masa ɓari haka?" Aziza ta cinno baki gaba ta ce, "To ba shi ne ya tsaya a hanya ba, ina ta yi masa ɗi-ɗi irin na babur ɗin Haladu mai burodi, don na mannu da gudu bai matsa ba shi ne na yi gaba da shi, don kar mai gadi ya sa a kamo ni shi ne fa garin ya zube. La ilaha illallahu. Aziza, zubar masa kika yi? Yanzu kin san abin da za su ci don ubanki me yasa ba ki da hankali ne?" Ta murɗe mata kunne. Inna Gaji ta ce, "Bari in je gidan na kai musu wani garin su tuƙa." Baba da ya zaga bayi duk ya ji abin da suke, bai gama abin da zai yi ba ya fito. "Kai kai ban aminta a ɗebi garin tuwona a kai wani gida ba. Idan ta Allah ce ai ta fi shi gaskiya tunda ai ba makaho ba ne." Aziza da ta riƙe kunne ta fasa wani ƙara wacce ba ta yi ba tun lokacin da aka murɗe kunnen. "Wayyo na shiga uku an cire min kunnena." Inna Gaji ta hau tafa hannu tana salati ta ce, "Yanzu wannan abar ta iya makirci, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya ta zo ƙarshe." Baba ya nufi inda take ta kifa kai tana kuka. Taso da ita ya yi yana faɗin, "Allah zai saka miki duk abin da suke miki. Tashi mu je wajen Malam Adamu mai nama, yi haƙuri."
Aziza na jin an ambaci nama ta miƙe ta kama hannun Baba suka fita. Inna Gaje ta zabga tagumi tana tunanin me Abu za su ci. To masu saurare, bari mu dakata.